I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 16 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Ka sani cewar a wannan rana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya rana ne na a mutu ko a rai. Dan fa tabbas fatan ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya yana bakin layi a wannan kara. Nasara take buƙata dole dole domin ganin cewar ta tsallake zuwa fafutukar wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya na duniya gabaki ɗaya. Dan ta samu wannan nasara, ta samu nasarar lashe na yankin nahiyar Afirka gabaki ɗaya, kuma tabbas daga nan ne za ta dangana na duniya domin tunkarar karawa da jerin ƙungiyoyi wanda za a yi jadawalin su nan ba da jima ba domin mu samu tabbacin ƙungiyoyin da Super Eagles ta Najeriya. Duk da na ga suna bayani cewar wasa ɗaya tak Super Eagles ta Najeriya ta murza. Don haka za mu samu tabbacin ƙungiya guda ɗaya tak da Super Eagles za ta murza da ita a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya da za ta fafata na duniyan gabaki idan har ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Congo a wannan wasa da za su fafata. Za mu duba na tsanaki dangane da wannan kara ko shakka babu. Kafin kuma mu ɗaure wasannin ƙasashe, karawar ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Georgia, raunukan 'yan wasa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal daga karawar wato ƙasar Brazil wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Senegal, duk akwai bayanai dangane da wannan al'amari ko shakka babu. Za mu ji ba'asi a cikin sansanin Real Madrid kan raunin ɗan wasa Dean Huijsen da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya. Kafin kuma sai mu dangana sauran jerin ƙungiyoyi ko shakka babu. Kasan duk da ana hutun wasannin ƙasashe, tabbas akwai jerin ƙungiyoyin da ba a taɓa rasa su da bayani. Kaga Manchester United, kaga Real Madrid, ka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, duk ya duk rintsi sai ka samu abin faɗa a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi, saboda sun san yadda suke domin ganin cewa sun karaɗe duniya tare da ba manema labarai bayanai domin ganin cewa sun sayar da jaridu ko shakka babu. Don haka za mu dubi bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, al'amarin da ya shafi magana na wato 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kafin kuma mu mai da hankali sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, nan ma mu dubi lamarin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kafin mu karkare ta a birnin Barcelona, dan akwai bayanai ƙwarai da gaske a wannan yanki na birnin Barcelona da aka da maganar raunukan 'yan wasa da ke ci gaba da fitowa daga sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu, da kuma shirin Hansi Flick na ganin cewa ya saita al'amarin ƙungiyar ta Barcelona bayan hutun wasannin ƙasashe. Za mu dubi duka waɗannan bayanan insha Allah. Ƙwarai da gaske a fasace nake, saboda mun ji kowa na cewa wai ni na yi ƙoƙari amma kuma an ci mu. Ina kai ƙoƙari an ci ku tsakani da Allah. Kowa na ga maka, har waɗanda nake tsammanin za su yi min dariya ta famun suke suna cewa na yi ƙoƙari na taka rawa amma kuma an doke mu. To ina yi ƙoƙari da Allah da Nabi, raina lalace ki a fusace, da gagar da ka san a fusace nake. Yawa in aka doke Super Eagles ta Najeriya akwai matsala ba. In ga ma gaskiya ma kenan, in dai muka rashin nasara akwai matsala, saboda bayan da za a mako guda wasan da na yi kusan sati 2 ina shirya masa a ce an doke mu, kuma Super Eagles ta Najeriya ta rasa tikitin dangana gasar cin kofin duniya, zanga-zanga za a yi. Babu wani maganar zaman lafiya ko na minti guda na ga maka. Amma a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Congo, wannan wasa ne da zai kasance wasa ne na ƙarshe na fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Wasa ne na ƙarshe wanda a mutu ne ko a rai. Yawwa, nasara kawai muke buƙata, babu wani abu sabanin wannan nasara da muke so a halin yanzu a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Muna samun nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa da ƙasar Jamhuriyar Benin kamar na faɗa, shikenan mun dangana zagaye na gaba, wato zagayen wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Yanzu haka idan ka kalli togar Super Eagles ta Najeriya, ƙwarin gwiwa ne kawai gabas, yamma, kudu da arewa a cikin sansanin wannan ƙungiya gaskiya. Ƙwarin gwiwa ne. Kuma abin da ya bani mamaki shine a wasanni guda shida da suka gabata, Super Eagles ta Najeriya ta yi nasara a biyar daga cikin waɗannan wasannin. Ta zura ƙwallaye 10 a cikin waɗannan wasanni tare da bari a zara mata ƙwallaye guda uku kacal, kamar yadda alƙalamar ƙididdiga suka tabbatar. Lissafi ne mai kyau tun da muka ɗauki mai horaswa Eric Chelle har yanzu ba a doke ba a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Babana, mutumin nan ba yana ƙoƙari na ganin ya cika alƙawarinsa. Dan tun daga mintin farko alƙawari dama ya ɗauka na cewar in dai wai fatan Super Eagles ta Najeriya dangana gasar cin kofin duniya ne a bashi da zai kawo wannan tikitin na dangana gasar cin kofin duniya, kar koya buga hankalinsa. Yanzu saura kiris.
Lissafinsa a nahiyar Afirka ta kammala. To ƙwarai ku da gaske. Kuma ka san me, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Gabon, ɗan wasa Wilfred Ndidi, shalkwatar hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Afirka CAF ta fidda bayani a hukumance, ta tabbatar da cewa Ndidi zai buga wannan wasa da za mu yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Congo. Nace lissafi yayi kyau, abin da muke buƙata kenan, dan tsoron mu dama shine dan wasa Wilfred Ndidi ba zai buga wannan kara ba, la'akari da rawar da ya taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Gabon din. Dole ne hankalin ka tashi idan har kana goyon bayan wannan ƙungiya. Amma yanzu da wannan bayani ya fito na cewar Super Eagles ta Najeriya, kaftin din nata na wucin gadi a wannan kara zai kasance a shirye domin tunkarar wannan wasan, nace magana ya riga da ya kare. Tsakiyar filin ta rufe kirif, ba wani zance na tsoro ko na minti guda. Abin da muke tunani kawai shine Ndidi zai dawo tsakiyar filin ya mamaye wannan karawa, ya tallafa Super Eagles ta Najeriya ta kai ga gaci a wannan wasan. Ka san me? Kaga mintuna 30 na farko a karawar mu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo nan, billahi lazi in dai har muka ɗauko ɗannan mintuna 30 ɗin muka haɗa su da mintuna 30 na ƙarshe a wannan karawa, ko in ce 30 ƙarin mintunan da aka tafi hutun, wato da aka tafi na ƙarin mintunan nan, in muka ɗauko muka maka su a guri guda, ƙwallayen da muka zira su a wannan ƙarin lokacin mu zira su a mintuna 30 na farko, la'akari da irin rawar da muka taka, magana riga da ƙari, wasa ta kammala. Amma kuma Super Eagles ta Najeriya ne, in dai magana ce ta ɓarin damammaki, billahi lazi na san sai mu ɓarar. Amma kuma abu mafi muhimmanci shine ko da za mu ɓarar ɗin, nawa za mu yi amfani da su, shine abin da ya dace mu lissafa a halin yanzu. Za mu ɓarar da damaki, kowace ƙungiya tana ɓarar da dama, kuma kowane ɗan wasan gaba kowane ne shi yana ɓarar da damammaki. Shi yasa ni bani ganin laifin Victor Osimhen wani lokaci, duk da ana korafi na cewar ya barar da ƙwallo daga shi sai mai tsaron raga da sauransu, duk waɗannan bayanan suna iya zuwa. Amma gama gaskiya, ɗan wasa ne shi wanda babu dare babu rana ƙwalla yake zira Super Eagles ta Najeriya. Kamar yadda nake gaya maka ne, martani ake buƙatar kamar a duk lokacin da ka kwafsa a lokacin da kake taka wasa. Shi yasa da aka tashi baka ji wani yake fin ba dangane da Victor Osimhen, shiru kawai akai. Yawa mu masu sharhi ne za mu iya sukar sa, kuma a gaba idan mun ƙara mu yaba masa, shikenan. Kuma dama me ake buƙata? Abin da ya zo a ƙarshe, yaban ne zo a ƙarshe, dan haka magana ya riga da ya ƙare. Osimhen ya cancanci wannan yabo da aka bashi, kuma muna fatan cewa a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin, Osimhen zai dora daga inda ya tsaya taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya daga kara da ƙungiyar ta ƙasar Gabon. Alhajin Allah, in Osimhen ya samu kansa ya zara ƙwallaye, tsakiyar filin mu Wilfred Ndidi da shi da Alex Iwobi su riƙe wuta a wannan tsakiyar. Bangaren tsaron baya, tunda muna da tabbaci kan dan wasa Benjamin Fredrick da shi da Calvin Ogilumba Bassey, an ce Calvin Bassey ko minti guda bai rasa ba a waɗannan wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Tun daga mintin farko yake buga ƙwallo Super Eagles ta Najeriya har yanzu da aka zo wannan mataki na waɗannan wasanni da ake fafata, kuma an zo wasan ƙarshe a fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a wasannin yankin nahiyar Afirka. Ya cancanci yabo 100% ko shakka babu a tawagar Super Eagles ta Najeriya. Kwarai ku da gaske, Calvin Bassey kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Tsoro na ɗaya, mai tsaron raga Stanley Nwabali shine kaɗai tsoro na a cikin wannan tawaga yanzu wallahi. Stanley Nwabali abin tsoro ne. Billahi, saboda duk mutumin da zai sa fatanka ya zama na cewa akwai alamar tambaya a kanta, to ku ka shiga aku. Wallahi na ga maka kana cikin tashin hankali. To tsoro na kenan. Wilfred mai sunansa mai tsaron raga Stanley Nwabali yana iya kwafsa a kowane minti, yana kuma iya sayar da wasan a kowane minti. Amma muna fatan a wannan kara zai nutsu ya buga ƙwallo shi ma mu samu wannan digidi. Ai akwai filin wasa, akwai ciyawa. Birnin Rabat ta ƙasar Morocco, wannan filin wasan da ya karɓa kuncin karawar Super Eagles da ƙasar Gabon shine zai karɓa kuncin wannan wasan shi ma. Akwai ciyawa mai kyau. Abubuwa sun kankama a sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya a ƙasar Morocco. Muke tsammani nasara kawai shine damuwar mu a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Super Eagles ta Najeriya da yaddan Allah insha Allah. A nata ɓangaren, Jamhuriyar Congo ƙungiya ce wacce ita fa lissafin ta shine tara gidanta. Su tara gida kawai suka kware akai, sai kuma su mai da hankali akan yadda za su dan samu damar su ɗaya biyu domin ganin cewa sun zura ƙwallo a ragar abokan karansu. Ba su cika mai da hankali wajen zura ƙwallo da dama a wasanni ba, saboda a wasannin su guda uku da suka gabata ma, kamar da bayanai suka tabbatar, an bayyana cewa duka nasara suke da bambancin ƙwallo ɗaya ta, kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wato ƙungiyar ta ƙasar Congo, kamar da rahotanni suka bayyana. Nace in kun ga dama ku ɗauko tirela ku zo da shi, ku tare ɓangaren tsaron bayan. Osimhen zai san yadda zai ya tura wannan tirelan. Ka san Osimhen ɗan yaƙi ne, zai tura tirelan nan ya kuma zira mu ƙwallo a raga. In kun ga dama ku yi lissafin Jose Mourinho, tsohon mai horaswa a Parc de Box, kamar da ake faɗa. Ai ko menene za a yi ban da reni ba, masu Jamhuriyar Congo suna iya kallon mu ne su ci mana wai maganan ƙwallo fa ba Allah. Mun Super Eagles ta Najeriya ne fa.
Yanzu muna fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya karo na bakwai ne a tarihi. Su so suka taɓa zuwa gasar cin kofin duniya? Magana shekarar 1974 ne ba. Ai mu ba sa'an su ba ne. In ban da rashin kunya ma irin yaran zamani ma yanzu da Allah da Annabi za su tsaya na wani tafka muhawara kan wani su ce a ba mu tikitin ba asirin su a rufe shine kawai shawarar da za mu ba su halin yanzu. Billahi lazi in suka ce a ba mu tikitin nan magana riga da ya kare. Kowa zai tafi gida ba sai mun ci zarafin su ba. Yanda muka yi ƙasar Gabon ɗin nan aka zo aka yi ta wani fafutuka muka ba su ƙwarin gwiwa cewa za su iya. A ƙarshe kuma muka zo muka binne su, to me za su yi? An riga an binne su, an haƙuri kawai za su yi shine rufin asirin su. Kuma Super Eagles ta Najeriya ba sa'an yaro ba ne ko na minti guda. Alhajin Allah, muna fatar a wannan kara Super Eagles ta Najeriya za ta kasa sakamakon da muke tsammani, za ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Congo. Za mu shiga wasanni zagaye na gaba fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya insha Allah. Shine kawai fatan mu. Masu ƙorafi kan ba 'yan arewacin Najeriya a wuri kaza da kaza, nace wai aka ba labari wa 'yan Kaduna har mutum biyar a lokaci guda suke murza wasa a Super Eagles ta Najeriya. Abin ya bani mamaki ma gaskiya. Zan ƙara nana ta zancen wallahi da Chidera Ejuke shi ma kaga da har da zira ƙwallo, ga ɗan wasa Moses Simon, ga Benjamin Frederick, ga Akor Adams ɗan Zaria in kware ku da gaske, ga kuma ɗan wasa ni sai wane ma mutum na biyar ne kam na manta shi ba. Zaidu Sanusi yana da alaka da jihar Kaduna shi ma, duk da ɗan Kebbi ne amma yana da alaka, sai da ya zo Kaduna ya ball in kware ko kafin ya dangana nahiyar Turai, don haka yana da alaka da Kaduna shi ma. Kamar yanzu ni ne ai ban isa in kalli mutane a idan sun ce musu ban da alaka da Kaduna ba. A to ban isa ba saboda daga Bauchi na taso, dan Bauchi da ni, amma na zo Kaduna yanzu na baje koli na. To kaga dan Kaduna ne ni ma. Na haka shi ma Zaidu Sanusi dan Kaduna ne tunda ya sha ruwan garin kuma ya fafutuka a yaƙin sa na dangana nahiyar Turai a halin yanzu. Kai dai ka bari mu samu nasarar doke wannan ƙungiya kawai. Tikitin mu na gasar cin kofin duniya yana kwance yana jiran mu insha Allah. Alhajin Allah, mu dallake waɗannan bayanai a sansanin Super Eagles ta Najeriya, mu dubi sauran bayanai a hutun wasannin ƙasashen nan da ake a halin yanzu. Dan wasa Gabriel Magalhaes na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan wasan baya, ya samu rauni a karawar ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal. Wasa ne da ƙasar Brazil ta yi nasara da ci 2-0. Dan wasa Casemiro na Manchester United da shi da Estevao Willian suka taɓa zariyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil. Na ga yanzu baban mai fifira nawa Kalo ya zama dan gayi. Wallahi Madrid sun yi kuskure ai da suka kore shi. Na ga maka yanzu hankalinsa ya kwanta, ya nutsu, ya zama har wasu kwalabe yake saka. Da dan kwalabansa farare na ga maka. Wallahi tallahi ka san kwanci hankali ba abin da ba kawowa. Wallahi na ga maka hankalinsa a kwance. Casemiro taɓa zare kawai Estevao ne a cikin tashin hankali Madrid. Ba ruwan mu wallahi tallahi. Yawa, amma Ancelotti shi da kansa ya tabbatar da cewa Gabriel ya samu rauni a wannan kara. Don haka za su yi duba na tsanaki akan wannan rauni su san inda zancen ya kwana. Nace ta ma zo da sauƙi. Filin wasa na Emirates ne, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne. Daga nan likitocin Arsenal za a iya ɗaukar ɗan wasan a danka musu ce a ce ga kayan ku. A gidanku muka buga wasa, ga abin ku nan mun bar muku, sai ku san yadda za ku da shi shikenan. Bayanai sun tabbatar da cewa raunin idan ya zama da cewa a matakin farko ne kamar da ake lissafa, tabbas ba zai daɗe ba, zai yi makonni 3 ne kawai. In ya kai mataki na biyu ko ana maganar makonni 3 zuwa 6 ne, in ko ya kai mataki na uku ana maganar makonni 6 zuwa 8 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Nace dai su Yusuf suna nan suna nazari, ana ta fatan cewa kada ya zama da wannan dan wasa raunin nasa ya munana ya kai mataki na biyu ko na uku, saboda lissafin dogo ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Duk da akwai ƙwallo, wataƙila dama ce ga Piero Hincapié shi ma ya samu lokacin murza wasa isasshe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kwarai kuwa in Piero Hincapié ya samu wannan lokacin, kaga shi ma zai ƙoƙari na ganin ya curi a sansanin Arsenal din, ya ci gaba da taka rawa a sansanin Arsenal din, ya kuma ƙoƙari na ganin cewa sun ɗauke shi a hukumance akan yarjejeniyar dindindin kamar yadda yake tsammani. Sosai ma kuwa, amma za mu jira mu ji bayanai daga sansanin Arsenal kan raunin wannan dan wasa Gabriel kamar da bayanai suka nuna. Gashi ma Riccardo Calafiori yanzu ya janye daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Italiya gabaki ɗaya sakamakon rauni shi ma da ya samu. Rauni da yake ɗauke da shi kamar da muka ka bayani zai rasa karawar ƙasar Italiya dama da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Uzbekistan ne ko ina ne magana ne kam. To ya rasa wannan kara. Ko Ukraine ya rasa wannan kara. Yanzu an bayyana cewar ya ma fice daga togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Italiya, ya nausa ƙasar Ingila domin ci gaba da karɓar magani a cikin rahotanni daga cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu. Kazalika a gefe guda, ita ma ƙasar Spaniya ta samu nasarar doke ƙasar Georgia da ci 4-0. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, 'Yan wasan Arsenal duk su ne suka taɓa zare, musamman ma Mikel Oyarzabal ne ta fara taɓa zare wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya a wannan kara. Oyarzabal ya bugu bugun da kasi mai tsaron gida Ferran Torres ya taɓa zare shi ma ƙwarai da gaske. Ga Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk dai sun zura ƙwallo a wannan kara ko shakka babu, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mutumina ka ji mai Arsenal, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya. Eh, ƙwarai ku da gaske hankalinsu a kwance. Ƙwarai hankalinsu a kwance, duk da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, wato mai horaswa Luis de la Fuente, ya tabbatar da cewa Dean Huijsen rauni yake ɗauke da shi. Eh, rauni yake ɗauke da shi, shi yasa suka yanke hukunci da shi da likitocin ƙasar Spaniya na cewar matashin ɗan wasan yana buƙatar hutu ne. Hutu yake so, shi yasa aka aje shi. Duk da ya dangana filin wasan tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya, amma babu shi a tawagar ƙungiyar saboda fa tabbas an bayyana cewa raunin nasa hutu ne kawai ke buƙata. Da haka shi sa aka ƙyale shi ya huta, ba maganar buga wasa. Ya bayyana cewa ɗan wasan shi da kansa ya bayyana aniyarsa na cewa baya son barin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Spaniya, saboda yana so ya gani shin zai iya murzale da a wasansa na gaba da ƙasar Turkiya ko kuma zai iya ba. Ne abin da bayanan suka tabbatar kenan. Su ma da ƙasar Spaniya dan ƙiris ya rage musu kafin su dangana gasar cin kofin duniya ne. Abu kaɗan ne ya rage musu su ma banda abu irin nasu, ƙiris ya rage za su dangana gasar cin kofin duniya, sai dai wai idan wani ƙungiya ne sun duke wani ƙungiya da ci 9 ne ko 10. Ni na ji mamaki ma da na ga kam nahiyar Turai kungiyoyi guda uku ne kaɗai har yanzu suka tabbatar da rikicin su. Na ga ƙasar Faransa, ƙasar Ingila, da yana ɗaya ni ko uku na manta, amma ƙasashe uku ne fa. Nace kai, abin akwai abin mamaki gaskiya ciki, amma dama lokaci ne ya hankali hankali za su samu tabbacin sauran jerin ƙungiyoyin kawai. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ko shakka babu. Kazalika shi ma Lisandro Martinez yanzu an bayyana cewa ya ci gaba da karɓar atisaye mai ɗumi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, kuma rahotannin ma sun bayyana cewa daga zaran an dawo Lisandro Martinez shi ma zai dawo domin ya zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya fara murza leda. Ya riga lafiyar da zai iya buga wasa yanzu kamar da bayanai suka tabbatar. Zai iya fara wasa kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Da ce lissafi ne mai kyau wa mai horo su Ruben Amorim. Shi yasa tun daga mintin farko Amorim yake masa kai ka je ka buga atisaye a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina. In ka dawo za mu san yadda abubuwa za su kasance. Gashi kuma ya je lissafin ya kyau, kuma a halin yanzu ana lissafin daga zarar ya dawo ba wani zance illa iyaka shiga togar farko na Manchester United su ci gaba da murza wasanni ko shakka babu. Lisandro abu ya kyau. Eh, ƙwarai ko Manyu ta samu sauƙi a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar ko shakka babu. Hutun wasannin ƙasashe ya kai musu a daidai wannan gabar, la'akari da irin waɗannan bayanai da muke karɓa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu. Kai, mu nausa sansanin Barcelona. In kware ku da gaske. A cikin sansanin ƙungiyar na ga magoya bayan ƙungiyar suna ta murna saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid na mata ta sha kashi a hannun tawagar 'yan wasan mata na Barcelona da ci 4-0 wasan hamayya na El Clasico. Na ce wai ya yau ido na fata fa. Wallahi na ga maka ido na fata. Kai ai da mazan ne suka doke matan nan hakan na ga da har yanzu ana murna. Tabni wallahi da har yanzu ana murna, amma matan ma sun cancanci ai ba musu. In kware ku da gaske irin nasarar da su Isa Muhammad suka soke na Real Madrid ta samu akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda yadda suka riƙe wasan suka shaƙi suka ta samun damammaki. Ne amma ba rabon ku ba ne, sai ku yi haƙuri. Ni fa ya kamata in kira Isa Muhammad na magana ba. Wallahi wanda suke bi na bashi in kira sun yawa yanzu. Mutane sun mun yawa kai. Ba alhamdulillah ya muka iya. Ana wannan ana wancan duk dai haka za a ci gaba da gara, sai dai a gode wa Allah ko shakka babu. In sosai makwa, amma a wannan mintin da muke halin yanzu, a wannan matakin da muke halin yanzu, rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu tana fatan cewa a ranar Litinin za ta samu wannan takarda an sahale mata domin ganin cewar ta fara karɓar bakuncin magoya mutum 45,000 a filin wasa na Camp Nou a cewar rahotanni da suke fitowa. Abinda bayanan suka tabbatar kenan, ana sa ran cewar daga zarar Litinin ta zo, Barcelona tana tunanin wannan filin wasa na da zai samu takardar lasisi na karɓar bakuncin magoya baya mutum 45,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Tuntuni abin da take faɗa kenan. Joan Laporta baya so a koma filin wasan da magoya baya 27,000, ya fi son wannan 45,000. To yanzu ana iya cewar saura kilis. Kuma dama mun yi bayanin cewar tabbas abin da rahotanni suka nuna kenan cewar Barcelona tana jira kuma abin da take buƙata kenan ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. To yanzu dai bayanan sun ce tabbas wannan filin wasan ana tunanin ranar Litinin magana zai riga da ya kare ga baki ɗaya a cewar bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu na maganar filin wasan. Kuma ana tunanin ranar 19 ga watan 29 ga watan Nuwamba Rana ce da za su koma wannan filin wasan domin ci gaba da fafata wasanni kamar yadda rahotanni suka bayyana a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai ku da gaske. Ka san yanzu daga zarar an dawo daga hutun wasannin ƙasashe, Flick akwai aiki a gabansa. Dole zai shirya tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da za ta tunkari wasanni guda 9 kafin ƙarshen shekara ta 2025. Kaga lissafin dogo ne. Maganar raunuka duk ana iya cewar yanzu dole Flick ya ƙoƙari na ganin cewar duka wani bayani na maganar rauni ya riga da ya karkare gabaki ɗaya cikin sansanin Barcelona. Na ji mamaki da na ga 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na gaba, Rafinha, Lewandowski da Lamine Yamal, wasa ɗaya kacal suka buga a wannan kakan wasan tare. Na ce kai, wasa ɗaya saboda raunuka. Yau Yamal ya tafi, gobe ya dawo. Jibi Lewandowski ya tafi, Rafinha ya tafi. Rafinha ya dawo, da haka suke ta saɓani. Haka suke ta saɓani. Nace to wallahi ko waye ne, ko Guardiola ne yanzu haka. Da su Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe zakin kurra yake ta bayanin cewa shi ne mai gidansa ya samu irin wannan kalubalen, dole ya sha wuya. Kakan da ta gabata ba Rodri ba ne ya samu rauni suka rikide. To shi ne dai. To raunukan sun yawa gaskiya. Raunukan sun yawa. Kwarai kuwa, duk da a kwanakin baya Flick din an bayyana cewa kafin hutun wasannin ƙasashe, bayanin da kullun yake ba mahukunta a sansanin Barcelona shine wannan lokacin da suke kafin hutun wasannin ƙasashe lokaci ne na neman tsira. Ya sani cewa daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe lissafi zai kankama. An bayyana cewa ya ɗibi tawagar masu horaswansa sun koma yin sharhi dalla-dalla tare da bayani dangane da maganar wato ƙalubale da suke fuskanta wajen tara ɓangaren tsaron baya sanar da wannan highlight ɗin a turance. Abin da rahotanni suka ce kenan, suna aiki ana sharhi, sun ɗauki talabijin gabaki ɗaya sun tafi da shi sansanin atisayen ƙungiyar, an ɗauka ana bayani wa 'yan wasa, ana ga musu inda suka tafka kuskure, ana ga musu yanayin yadda abubuwa suka kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya, shi yasa abu kaza da kaza suka faru. To abin da bayanai suka tabbatar kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma dukansu sun yi ittifaƙin cewa ba magana ce ta wai zallan zunzurutun highlight ɗin ba gabaki ɗaya, a'a, ana ganin cewa abin da ya shafi maganar tara abokan karawa a gida, press ɗin nan a turance, da kuma guraben da ya kamata a ce kada su yi asaran ƙwallo, da wuraren da ya kamata a ce sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun mamaye ƙwallo, sun tabbatar da cewa sun rikita, duk shine abin da Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona da ma'aikatansa suke ƙoƙari na ganin cewa sun fahimtar da 'yan wasan, sun gano lissafin su, sun kuma gyara shi kafin ma a fafata waɗannan manyan wasanni guda 9 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Na ce to fa Madrid fa sai kun shirya gaskiya, saboda wannan lissafin da suke ƙoƙarin shiryawa, idan ba ku shirya ba za su shirya da ku, musamman yanzu da kuka fara tangal-tangal tafiyar hatsari in ƙwarai ku da gaske. To dole sai kun gyara lissafin ku tun kafin a ji ko ina a daidai wannan gaba. Kai ka san Flick, tawagarsa ba abin da ta sani bayan zura ƙwallo a raga. Raga kawai shine abin da suka fi mai da hankali akai. To idan har ya zama da cewa sun da kan ganiyarsu wajen zura ƙwallo a ragan nan tare da haɗa damammaki ta hanyar da dace da kuma tara ɓangaren tsaron baya su hana abokan kara amfani da wannan highlight ɗin wajen zura musu ƙwallaye, sai dai mu ci Allah ya ji kan mutane. Kakan da ta gabata haka muka ta faɗa, in an buga wasa sai dai mu ji su aka kashe, wa ya mutu, wa kuma ake ƙoƙari na ganin an kashe wasan gaba, musamman a shekara ta 2025 nan daga watan Janairu zuwa watan Mayu, ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Alhajin Allah, za mu jira mu gani a da daga hutun wasannin ƙasashen yadda al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona zai kasance ƙwarai da gaske, musamman idan kai la'akari da cewa ƙungiya ce wacce ta fuskanci ƙalubale daban-daban bayan kafin wannan hutun wasannin ƙasashe, ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu a daidai wannan gabar. Akwai wani da ya kira ni daga Togo, Kabiru daga Togo ne sunansa ko wane ne, dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yana tambaya dangane da Florentino Perez. Wannan cewa Florentino Perez zai aji aiki, zai adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, zai yi kaza, zai yi kaza, ba wannan zancen. Babu wannan zancen. Florentino Perez, rahotanni sun bayyana cewa ya riga bayyana aniyarsa na cewa ko da zai bar Real Madrid, dole zai kai wato ƙarshen wa'adinsa shekara ta 2028. Dole zai kai ƙarshen wannan wa'adin. Idan ya kai ne zai nazari, to shikenan zai maganar aji aiki ya bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, in ma zai bari din kenan fa. Duk da yanzu sigari ya riga ya kashe mar zuciya gaskiya. Ya riga hukun nasa duk ya hure ta. Ba wani abu da ya rage wallahi na ga maka, ya tsufa shekaru sai ba shi da wannan ainihin Perez ɗin da muka sani. Zaka ji suna takama da za su ce maka Papa Perez. Bayan wasa uku mai horo su kwafsa kawai na ɗaukan takarda ba shi. Wai Madrid fa ƙarshen kakan wasa ta zo. Mai horaswa Vicente Del Bosque ya lashe gasar cin kofin La Liga, suka ce a'a, su ba La Liga suke so ba, gasar zakaru suke so, dan haka ya tafi, sun kore shi. Madrid wallahi haka suke. Rashin godiyan Allah Pro Max ina ga maka. Ka san iPhone, akwai iPhone, akwai iPhone Pro Max, akwai waye Pro Max, akwai 14 Pro, 13 Pro, duk. To Madrid Haka suke, rashin godiyan Allah Pro Max ne su wallahi. Ina ga maka haka suke. Na ga bayanin Mbappe shi ma yana ta bayanin cewa a kwantar da hankali ba. Madrid ɗin nan yanzu haka suna saman teburin gasar cin kofin La Liga ba, suna cikin jerin ƙungiyoyi takwas a gasar cin kofin zakaru. Menene zancen buga gari? Amma Madrid ne, shi da kansa haka ya faɗa, yake Madrid ne. Eh, dan haka duk inda ka gwagwarmaya a wasanni biyu a Real Madrid kana cikin tashin hankali, dole matsin lamba ya hau kanka kamar yadda Mbappe faɗa. Nake to ko dole matsin lamba ya hau kan mai horaswa Xabi Alonso, tun daga shi a nan ma da muke magoya baya suna nuna rashin goyon bayan su, balle a can nahiyar Turai, balle a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din karan kanta filin wasa na Santiago Bernabeu. To bari ne mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Trent Alexander-Arnold, ƙwarai ko da gaske, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, an bayyana cewa yanzu shi ma yana amfani da wannan lokacin ne domin ganin cewa ya bi sahun dan wasa Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wajen ganin cewa ko ya bi sahun Jude Bellingham kai afuwa, ya bi sahun Jude Bellingham wajen ganin cewa ya murmure daga rauninsa ta hanyar da dace, ya kuma shirya dawowa daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe. Duk da akwai wasu rahotanni da suka ce fa baya jin daɗin zama a Madrid na ba, wala abin da rahotanni suka ce kenan, baya jin daɗin zama a Madrid ɗin nan ko na minti guda a halin yanzu, saboda abin baya masa yadda yake so. Yawa da waɗannan rahotannin ma sun bayyana cewa matsalar da yake samu shine rashin daidaito a sansanin Real Madrid har zuwa yanzu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta wajen raunuka a cikin rahotannin. Yace to fa Trent fa asirin ka to na kai ka shiga aku gaskiya, ka shiga aku. Bara mu jira mu gani. Ba wasu bayanai ba, na ga ƙarshen mako ya zo ana hutun wasannin ƙasashe sai a hankali. Ƙarfin hali irin na ba zan haƙura yi bacci ma in kwanta yi bacci na, wallahi na ga maka gashi hutu na ne ko kuma na je ƙwallon nan na ji na sha wuya ƙwallon nan, na ga maka wuce tunaninka. Wallahi ban taɓa, akwai wanda ban taɓa tunanin za su ce min na yi ƙoƙari ba, suka zo suka ce min na yi ƙoƙari, har suna bani haƙuri suna ce min haka ƙwallon ki dama sai an yi rashin nasara wani lokaci, wani lokaci kuma ya nasara. Amma ba damuwa, na kusa in doki wata alƙaliyar wasa ne billahi lazi ma na kusa in mata irin na yan Kano Pillars, wallahi na kusa in jibge ta ko yan Katsina United ne billahi lazi, ko tana nuna mu akwai bajin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA a jikinta. Ni na ruwana kin hura mana shirme ka, ai wallahi sai a daku. Haƙuri aka zo ana bani nace mu je ƙwallo, ko ta ba ta ɗauki can kati ta ba mai horo so mu, nace wallahi ba zai je ko ina ba, kuma wallahi bai fita ba. Mu na ruwan mu da Allah, wasan da ba wani abu hukumance ke ba, wallahi haura in an cuce mu wallahi yaki lai ba abin da ya dame mu ma. Wato da Allah da Annabi kar ta bani haushi ma yanzu in neme ta a ko ina take kawai a gama, wallahi sai ai yaki ba abin da ya dame ni, wallahi sai a tada ba. Astaghfirullah, wasa nake yau, wasa nake, wasa nake, wasa nake yau. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, al'amarin Trent Alexander-Arnold baya jin daɗi ko na minti guda nan yadda lissafin ke tafiya halin yanzu a sansanin Real Madrid. To nace kai Trent ɗin banda abin ka ba, ka zo sabuwar ƙungiya wanda su tsammanin su shine kullum a sha ball a ba da tallafin su da kullu, kai tsammanin abubuwa za su ma da sauƙi. Ai in dai ka zo Madrid ka sai tashin hankali da kuɗin ka ne, duk minti so suke kai ƙoƙari. Ronaldo fa suka yi wa iyo. Ronaldo da ya sha musu ƙwallo 450 kafin ya bar Madrid a wasanni 438 ya sha ball 450, ka gane irin ƙoƙari da ya na hauka ke. Amma duk da haka akwai lokacin da ka ji ana wu ba ma yi ba ma yi. Akwai wasan da suka masa irin wannan abin ba ma yi din ya sha huɗu bayan nan yake musu shi ma baya ji. Oga kenan. To dole Trent ya tashi ya tsaya ya gane inda ya tsinci kansa a halin yanzu ya kuma taka rawa wannan ƙungiya. Makarkare ta a cikin sassanin Liverpool inda Robbie Fowler yake bayani dangane da cewar mutane ba sa magana ko na minti guda na rashin dan wasa Luis Diaz a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Su ce ba sa kewansa, in akwai dan Liverpool din ne yake ba sa kewan dan wasa wato Luis Diaz, za mu yi bayani a faifan bidiyo na gaba. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.